Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 23. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fat ɗinsu ya koma ya sauya kaya, kana ya daɗa lulluɓe Aisha, ya kira baba mai aiki ya ce, "Ki kula min da ita, don Allah ki samo min ‘yar aiki, kun yi kaɗan gaskiya." Washe baki baba ta yi ta ce, "Insha Allah ranka shi daɗe, dama gobe za ni ƙauyenmu, akwai ‘yar wajena tana son ta biyo ni ina hana ta, kaga sai ta zo ko?" Okay Kamis ya ce, yana sanya farin gilashi a idanunsa ya fice. Direbansa na ganin sa ya fito da motarsa, kana ya buɗe masa ya shiga, yana shiga suka ɗauki hanyar zuwa ma'aikatar tasu. Sun yi tafiya mai nisa kana suka iso, ana fakin ya fito ya hanyar ofis yana shirin shiga ma'aikata suka taho suna gaishe shi. Amsawa ya cikin kasaita suke tambayarsa ko lafiya bai zo da wuri ba. "Lafiya," Kamis ya ce, "na je unguwa shi yasa." Ya shige ofis. Zama ya ƙayatacciyar kujerar da ke juyi ya fara juyi yana nazarin wasu abubuwa. Dokin aka fara sai da ya jimka ne ya ce, "Yes, budurwar jiya ce dai, wato Muhibbat, tana sanye da wani material yellow mai ratsin fulawa fari, yana da adon duwatsu masu kyau. Zama ta yi ba tare da jiran izini ba ta dubi Kamis ta ce, "Barka da warhaka ranka shi daɗe, da fatan dai lafiya muka ji ka shiru yau." "Lafiya lau sai alkhairi," Kamis ya ce cikin ƙosawa da saboda gaba ɗaya ya ƙosa ta bar mai ofis ɗin. Dan ya san abin da ya kawo ta. Ya ce am ya ta ce am ya maganar mu ta jiya, ka amince? Cewar Muhibbat. Wani kallon banza ya mata kane ce, "Ke ki shiga hankalinki, ba ni son takura. Kika yi wasa za ki bar ma'aikatar nan gaba ɗayanta." Zaro ido Muhibbat ta kana ta ce, "Allah ne ya haɗa jininmu, ka yarda da ni." Cikin fada fada Kamis ya ce, "Saboda rashin hankali da tunani baki sani ba, baki san ko ni waye ba. Yaya halina yake, mai kyau ne ko mara kyau, amma kina kirarin aure ki. Aure abin wasa ne? To bari ki ji, Allah da kansa ya ce ku zaɓa wa 'ya'yanku iyaye na gari. Haka ita ma mace ta zaɓar wa 'ya'yanta uba na gari. Duk mazan da suke kai kawo baki ga wanda ya miki ba sai ni, to wallahi kina cikin matsala." Ya buga takardun da ya ɗauka ya fice, ya bar ta cikin zafin rai. Ko kiran direba bai yi ba ya figi motar a 100 ya bar ma'aikatar. Kuka ta fashi da shi mai tsuma zuciyar mai karatu da mai sauraro. Miƙewa ta yi ta fice ta nemi waje ta zauna tana ci gaba da kuka har yamma ta yi, idanunta duk sun kumbura tsabar hawaye. Ƙarfe 6 na yi ta nufi bakin titi ta hau a daidaita ta nufi gida. Yana komawa gida da red fat ɗinsu ya shiga, samun Aisha ta yi wanka tana cin soyayyen dankali. Ganinta cikin kwanciyar hankali ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, hakan ya sa ya sa hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi ya ƙirga 5,000 ya ba baba mai aiki da ke zaune kusa da Aisha tana yi mata hira. "Gashi baba," Kamis ya faɗa yana miƙa mata. Hannunta na rawa ta karɓa tana murna ta fara sanya masa albarka. Sai da Aisha ta cinye tsaf sannan ta zo wajensa ta zauna kusa da shi ta ce, "Shi ne kai min wayo ko?" Murmushi kawai ya yi saboda halin yanzu baya son magana komi ƙanƙantarta. Kama kunnensa Aisha ta yi ta ce, "Ni fa ka kula ni ko kuma in ta kuka sai ka mai da ni gidanmu." Shiru ya yi ya ƙi kula ta. Ihu ta zunduma tana shure-shure, a tsorace tashi tsaye don wata maganar da take yi. Ba jin ta yake ba kasancewar ya yi nisa a kogin tunani. Cak ya ɗaga ta sama yana juyi da ita tana dariya ga kuma hawaye. Shi ma dariyar yake yi amma ta dole don kar ta dame shi da kukanta mai rikita mutum. "Na gaji, ka sauke na," Aisha ta ce tana dariya.
Sauke ta ya koma ya zauna, haka ya kwana cike da tunani iri-iri. Washegari ji ya yi gurin aikin ya fice masa kai kwata-kwata, baya ma sha'awar zuwa. Bayan ya fito daga sallah ne ya shiga sashensu. Samun Aisha ya yi har ta yi wanka, ɗakin ya gaure da ƙamshin turare iri-iri. Ga wata kwalbar a ƙasa ta fashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Kamis ya ce, tare da cewa, Aisha, me zan gani haka? Ta'adi kika yi min ne? Jikinta a sanye ta rakuɓe gefen gado tana ba shi haƙuri. Kin san tsadar wannan turaren ko Aisha kika fasa min? Cikin tsoro ta girgiza kai alamar a'a. To 100,000 ne, ya nuna kwalbar da ta fashe. Kuka Aisha ta fara tana cewa, don Allah kar ka duke ni, wallahi ba zan ƙara ba, ba da sani na nai ba. Na zo sawa a jikina ne kawai kwalbar ta faɗi. Goshinsa ya buga kana ya nemi waje a gefen gadon ya zauna yana ƙarewa Aisha kallo. Kwalliyar dai irin ta jiya ita ma kuma ta yi kyau. Kuma jan baki ta sa mai ruwan toka, in ka ganta kamar wacce ta shafa farar ƙasa a baki. Ga ɗige-ɗige da ta yi kamar 'yan matan ƙauye. Baya jin yin dariyar yau, ga fasa turare ko kwana 3 ba a yi da siyo shi ba. Ga Muhibbat da take neman juya masa kwanya. Babu abin da zan yi miki amma ki kiyaye, kin ji? To, ta ce kanta a sunkuye. A cikin akwatunan nan akwai turarurruka, ki duba za ki gani sai ki dinga shafawa. To, Aisha ta ce jiki a sanyaye ta ɗauka. Ta ɗauka dukanta za a yi. Sai 12 zan kai ki fa, gara ma ki daina wani zumuɗi. Cuno baki Aisha ta yi kana ta ce, ayya kyakkyawa, in mun je za ka ce ba kwana zan yi ba, mu tafi yanzu na sani. No, Kamis ya ce yana girgiza mata kai. Da bas ta zauna kusa da shi ta riƙe masa hannu za ta yi magana, ta kalli fuskarsa. A turɓune take kamar bai taɓa yin dariya ba. Na fasa zuwa yanzu, mu bari sai an jima, Aisha ta faɗa tana kuma kallon fuskarsa ko zai yi dariya. Duk da haka ta ga bai yi ba. Juyawa baya ta yi ta fara kuka, jin kukanta ya sa Kamis ankara da ita. Kai Kamis ya ce kai tare da ɗora hannu a ka yana mai jin zuciyarsa a cunkushe. Wai Aisha, ya kike so in yi da rayuwata ne? Ko so kike nima ki ga ina kukan? Da sauri ta girgiza kai ta share hawayenta ta juyo tana masa dariya, shi ma dariyar ya mayar mata. Kana ya rungumo ta ya kwanta tare da ita ya ce, shafa min bayana mai Aisha, yau babu musu. Tana gudun kar ta yi magana ya ƙi kula ta. Haka ta dinga shafa masa baya har ta gaji, ba ta ce masa ta gaji ba, sai sharar hawaye take. Jin ɗumin saukar hawaye ne ya sa shi ɗagowa ya ce, mai kuma ya sake faruwa mai Aisha? Na gaji, Aisha ta ce tare da rufe bakinta. I'm sorry, na mamance, ki haƙuri, hankali na ya yi gaba. Yau ko gaishe da Ammi ban je ba, bari na je na dawo ko? Cikin cewa ta ce za ni. Ya ce no, kar ki biyo ni, ki zauna da baba. Zan yi mata magana ta shigo, ki gaya mata abin da kike so a dafa miki. In ya so sai ta yi miki. Dariya Aisha ta sa ta ce wayyo daɗi, yau zan sha wahalar da yau kam zan wahalar da baba kuma ko taya ta ba zan yi ba. Bari ta shigo ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya. Shi kam yau duk abin da Aisha take ya kasa dariya saboda halin da ya sa kansa ficewa yi. Yana fita zai shiga falo ya ga baba mai aiki tana goge kujeru. Sannu ta masa tana Kamis ya ce yawwa, kana ya dube ta ya ce, Baba don Allah in ba in da wuri za ki tafi ki je gurin Aisha ta gaya miki abin da take so a dafa mata. Ta ce to ranka shi daɗe, sai zuwa azahar zan tafi ai. To, Kamis ya ce ya nufi bedroom ɗin Ammi don ba ta falo. Salama ya Ammi ta ce ya shigo, guri ya samu ya zauna kana ya kuma sauko ya durƙusa ya gaida Ammi. Bayan sun gaisa ne Ammi ta ce, yau lafiya kuwa son, na ga yanayinka duk ya sauya. Shafa sumar kansa ya yi kana ya ce, lafiya Ammi, me kika gani? Ta ce ina tambayar ka kana tambaya ta.
Sunkuyar da kai ya san har matsala ta same shi in bai faɗa mata ba babu kwanciyar hankali ko kaɗan. Son akwai abin da ke damunka, baka saba ɓoye min damuwarka ba, kana kuma baka saba ƙin bayyana min damuwarka cikin gaggawa ba. Ina jin ka, maza gaya min me ke faruwa da kai. Ba za ka je ofis ba ne yau? Eh Ammi, Kamis ya bata amsa. Ta ce me yasa? Babu komai ya kuma bata amsa. Ta ce akwai komai mana, Ammi ta faɗa tare da gyara zama. Ka gaya min in ba so kake raina ya ɓaci ba. Ya ce Ammi. Katse shi Ammi ta yi kana ta ce ka fito ka yi min magana sak. Ba na son jan layi, ina sauraron ka. Gyara murya Kamis ya yi kana ya ce ranar da na fara zuwa ofis wata budurwa ta shigo min ofis ta gabatar min da sunanta da rayuwar da ta fuskanta a gidansu, ta ƙara da cewa wai zan aure ta. Gaskiya bisa ga yanayinta ko da ban yi aure ba ba zan aure ta ba. Ba ta yi min ba. Ya kwashe labarin yadda suka yi ya ba wa Ammi. Nisawa Ammi ta kana ta ce, a kanta ne za ka daina zuwa aiki? In ai ya kamata ka zamo jarumi man babana, kar ka zama rago mace ɗaya tana neman hargitsa ma rayuwa. Dafe kansa ya kane miƙe ya ce Ammi kaina ciwo zanin kwanta kuma anjima zan kai Aisha gidansu yayanta. Ba don Ammi ta so rashin zuwansa ofis ba, ba inda za ta yi, hakan ya sa ta yi masa fatan samun lafiya mai ɗorewa ya fice. Yana isa sashen su ya sami Aisha ta baje a kan kafet tana ta yagar naman kaza tana zaro ido. Dariya ma ta bashi ya ƙyalƙyale yana kallonta, murguɗa masa baki ta yi tare da jefo masa rara. Me yake a rara yau kuma? Kamis ya tambaye ta yana ɓata rai. Kai haƙuri ba zan sake ba, Aisha ta ce tana gudun kar a ɗauke filet ɗin naman kazar. Shigewa bedroom ɗin sai ya bar ta a wajen ya kwanta bacci. Bacci ya ƙi ɗaukarsa kasancewar ya sa damuwa a ransa. Tashi ya ɗauki key ɗin sabuwar motarsa da in ba shi ba babu mai hawanta. Ya fito falo ya ce wa Aisha ta zo su tafi ya fice. Leda ta samu baka ta kulle ragowar kazan a ciki, roman kuwa ta shanye, ta je kicin ta ɗibo ƙwai guda biyu su ma ta zuba a ledar da magi ta kulle ta sa hijab har ƙasa ta fito. Ki je ki yi wa mai sallama, Kamis ya ce mata. To kawai Aisha ta ce ta je fat ɗin cikin sa'a ta tarar da Ammi a falo, cewa ta yi mama mun tafi. Ami da ke karewa kwalliyar ta kallo ta ce haka za ki tafi da wannan kwalliyar? Maza zo nan gyara miki. Da gudu Aisha ta ruga ta dawo wajen Kamis ta ce mama ta ce Allah ya tsare. Amin Kamis ya ce tare da cewa shiga mu tafi. Gaba ta shiga ba suka bar gidan. Yana wa titi ya ce da sharaɗi tun a nan zan fara faɗa miki kar mu je ki ce ba haka ba. Tare za mu dawo ba kwana za ki yi ba. Eh Aisha ta ce ita dai burinta tana ta ga jaririya da kuma Ummi. Suna isowa za ta fice da gudu ya rungumo ta ya ɗora ta kan cinyarsa ya haɗe bakin su ko ɗaya ya dinga aika mata kiss yana lumshe ido. Ɗago kan da Aisha za ta yi suka haɗa ido da Ummi. A zabura Aisha ta zamo ta ce kyakkyawa na shiga uku. Ummi iya wa malam muna iskanci kuma wallahi ta gamu. Yana shirin kamo mata hannu ya kamo ledar da ke hannunta. Me wannan a ciki? Kamis ya jefo mata tambaya. Babu komai ta ce tana jujjuya hannu akan tafasa ƙwai. Nan ne Kamis ya gane ko me a ciki dan har da ƙashi ya ji. Murmushi ya kane ya ce ƙuruci kenan. Zo ki karɓa ki kai wa antin naku. 2,000 ya bata kane ya ce za ni wajen abokina anjima zan zo mu tafi. Tana zumuɗi ta ce to. Tana ganin Ummi ta ɓata rai ta ce to munafuka me kika ga muna yi? Zaro ido Ummi ta ce ke Aisha ki ce kin zama 'yar iska kuma sai na faɗa yaya wallahi bari ya shigo. Watsar ƙwalla Aisha ta fara tana da Ummi da Allah akan kar ta gaya wa yaya ta yi haƙuri.
Na fa gan ku ke da wannan wanda ya kawo ki. Ke dalla can so kike su ji? To wallahi na zo da abin daɗi ba za ki ci ba. Kuma tun da na ce na je kaza nake ci da dankalin Turawa, ke har ki ake yi min. Aisha ta faɗa tana juya kai irin na yara. Ke Allah, Ummi ta faɗa tana tsalle. Ai ko zan bi ki wallahi. Dariya Aisha ta sa kana ta ce kwaɗayayya kawai. Ummi ta ce ke kuma 'yar iska kawai. Bin juna suka kama yi da gudu suka ci karo da Yaya Zakari yana tahowa a ƙafa. Durƙusawa Aisha ta yi har ƙasa ta ce ina yini yaya? Lafiya lau yayan ya ce yana ƙare mata kallo. Yaushe kika zo? Ya tambaye ta yana daɗa kala. Ɗazu ba ma shiga gida ba Aisha ta ce tana sunkuyar da kai. To mu je yayan ya faɗa yana kallon Ummi. Da sallama suka shiga, kaka suka samu zaune tana gyara tsintsiya. Gaishe ta Aisha ta yi kana ta wuce ɗakin Anti Firdausi ta zauna. A zaune ta same ta tana ba wa jaririya nono suna kiranta da Afnan. A'a kaka amare, Anti Firdausi ta ce tana washe baki. Sunkuyar da kai Aisha ta yi tana dariya, miƙa mata yarinyar Anti Firdausi ta yi ta ce kin ganta tana kama da ke ko? Dariya Aisha ta kuma yi ta ce ai ba ta da dogon hanci, nan suka sa dariya. Fitowa Aisha ta yi da yarinyar a hannunta suka shiga ɗakin da yake mazaunin nata. Zama ta yi ta buge cinyar Ummi ta ce, wallahi ki biyo ni za ki dinga cin daɗi sosai har sawa za a yi a yi miki girki a gidan. Cikin zumuɗi Ummi ta ce ko ta bayan mota na bi ko? Dariya Aisha ta sa tana kunce ɗaurin zani ta fito da baƙar ledar da ta ɗaure nama da ƙwai. Ta mance ta rugurguje ƙwan duk ruwan ya ɓata mata jiki. Shirin kuka ta fara, Ummi ta karɓi ledar ta ga nama ga kuma ƙwai shi ma ya haɗe sai ƙarni. Kin san me za a yi Aisha, zo mu je kicin mu soya haɗe da nama. Wallahi tsoron Anti Firdausi nake cewar Aisha. Dalla yana nan ba zai fita yanzu ba, zo mu je. Cikin sauri suka fito, kaka na cewa ina za ku kuka haɗa kai kamar 'yan matan amarya. Ganin sun nufi kicin ta ce me kuma za ku yi? Duk cikinsu babu wanda ya kula ta bare su nuna sun ji abin da take faɗa. Har suka gama suyar su suka cika man gyaɗa da magi, Anti Firdausi ba ta sani ba kaka ce da ta jiyo ƙamshi take ta faman yi musu magana sun ƙi kula ta. Fitowa suka yi da filet a hannun Ummi suka ɗakin Ummi suka nufa. Jin magi ya yi yawa ya sa Aisha cewa ba zan ci ba. Na san in na koma ma za a soya min, ta cire hannunta. Giwa ta faɗi Ummi sai murna ya daɗu. Ummi ta ce tana dariya. Kana ta kuma cewa o Aisha an koma masu kuɗi kina hutawa. Kuɗin da Kamis ya bata ta ba Anti Firdausi ta ciro ta ce kin ga kuɗin nan me za mu yi da shi cewa fa in ba Anti Firdausi. Tashi mu je kasuwa wallahi mu kashewa idan mu kwarkwata, Ummi ta faɗa tana tafawa da Aisha. Ai ko kin kawo shawara cewar Aisha. Kayan kwalliyan da Yaya Zakari ya siya Ummi suka ɗauko aka fara kwalliya ta hauka. Haka kaka na ganin su ta ce tunda waccan yarinyar ta zo mai kama da fulawa ido kamar gurjiya nake yi miki magana Ummi kin ki kula ni ko sai mun dawo kaka, Ummi ta ce tana riƙo hannun Aisha suka fita suka ci karo da motar Kamis. Ummi bata san ko waye a motar ba don ta mance motar da aka kawo Aisha. Aisha na ganin sa ta juya da gudu ta gidan yaya ɗakin Anti Firdaus ta faɗa. Abin da ta gani ne ya sa ta sunkuyar da kai. Anti Firdausi akan cinyar yaya sun haɗe lips ɗinsu waje ɗaya. O Aisha ta faɗa ashe su ma suna yi to ba iskanci ba ne? Duk a cikin zuciyarta take wannan zancen. Maganar da ta ji ne ya sa ta ankara ta ji ana cewa ba za ki fita ba mara kunya. Muryar yaya ta tsinkayo yana yi mata faɗa. Kafin ta fice ta ce ga Kamis nan ya zo gaishe ku zai shigo, ta fice. Ɗakin su na da ta koma ta sa hannu a baki tana tambayar kanta to wai shin ba iskanci ba ne? Ai kyakkyawa ma yana yi min haka.
Ai kwa zan tambayi mama duk ranar da na koma. Zama ta sai ga Ummi nan ta shigo ta ce, ke wallahi mijinki ne ya zo kuma ya ce ki zo ya aike ni, ya ce in ce wa Anty Firdaus zai shigo. Kuma ta yi min faɗa jiya ta ce in ya shigo kar in sake in shigo mata ɗaki, cewar Ummi. Ke wallahi kar ki sake ki shiga, iskanci suke yi, kina shiga zai ɗora miki zagi, don haka kar ki shiga, mu je gurin kyakkyawa. Dakatar da ita Ummi ta kana ta ce, za ku tafi da ni ɗin? Ke yaya ya dawo, wallahi kin san ba sa shiri da kyakkyawa, to ba za ku tafi da ni ba ɗin kenan kike nufi ko me? Ummi ta yi raurau da ido tana shirin yin kuka. Ta ce zo mu je dai ko za mu samu kuɗi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.